الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم.
Na'am.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم.
Na'am.
منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Na'am.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
وحسبنا الله ونعم الوكيل والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna Alhamis 13 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Darasinmu na tafsiri muna cikin Suratul Ma'ida, mun kwana a aya ta 65, aya ta 64 muka kwana, mun tashi aya ta 65. A ayar da muka kwana jiya ita ce wa qalatil yahudu yadullahi maghlula, ko? Mun yi magana akan ma'anar yadu a cikin ita wannan aya, wato ma'anonin da hannu take kunshe da shi a larabci, wanda suke kore nisbar, wanda suke kore wato danganta wa Allah Tabaraka wa ta'ala gaba jariha, wanda Allah ta'ala ya ce laisa kamithlihi shay'un. Saboda haka fuskokin da malamai suke bi wajen fassara irin waɗannan, magabata dama suna da maslaki guda biyu akan ayatu sifati. A maslaki na farko shine at-tafwid, wato at-tafwid shine shega lamari zuwa ga Allah, ma'ana Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. A wuce a ce yadu, a wuce ba tare da an fassara ba. Sai kuma maslaki na biyu shine at-ta'wil, shine yin tawilin wato ayatu sifat akan wata ma'ana wadda taliqu bi jalalillahi, wadda ta dace da girman Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi ma akwai salaf tun daga kan sahabbai, Allah ya kara musu yadda, zuwa wanda suka biyo bayan su, wanda suke kan tafi akan wannan mazhabi, dan kaucewa wato shabbaha Allah Tabaraka wa ta'ala, wato kamanta Allah da halittarsa. Saboda haka suke sai ai fassara ai tawili da ma'ana wadda ta dace da jalalar Allah da girmansa. To mun yi magana akan gullat aidihim wa lu'inu, muka ce addu'a ce ko? An shafe anan gullat aidihim, an shafe rufu'a anan, tare da cewa na ibul fa'il ne aidihim din, za a ga damma zahira a gurin, to an shafe ta ne li thiqaliha, saboda nauyinta, ai ba za ta faɗi ba. Gullat aidihum kaga zai yi wahala tashi daga kisra zuwa damma.
Da haka sai aka shafe ta saboda nauyi. To wannan addu'a ce ake, to sai a ce to kuma Allah ya yi addu'a bayan shine mai amsawa, tabaraka wa ta'ala shine mai yin komai, duk abin da ya so ya yiwu ya yiwu ya gama. Sai a ce to ai wannan yayi kama da insha Allahun da ya faɗa a can cikin suratul Fath, da ya ce la tadkhulannal masjidal harama, la tadkhulannal masjidal harama, sai ya ce insha Allah aminina muhalliqina rusakum. Allah ne yake ba da labari, ga lami ta abu ya sa, ga kuma nuni taukidi cewar lallai za ku shiga masallaci mai alfarma, sai ce in Allah ya so. Allah ne ba yake faɗa. To wannan Allah yana koya mana ne. An fahimta? Yawa, yana koya mana mu faɗi insha Allah ne. To shikenan, a can tabbata ya dama addu'a akai. Allah ya taɓar da hannaye guda biyu, ko Allah ya halakar da hannaye guda biyu na Abu Lahab. Ce ya ma halaka. Amma addu'a ce Allah yake. To shi ma ya yi kama da wannan kenan, Allah yana koya mana addu'a ne. In za mu la'ance su, in za mu musu baka addu'a, mai wani irin lafazi za mu zaɓa mai musu addu'a baka a kai. An fahimta? Amma duka usulubi ne na addu'a. To sannan wata ƙadiyya muhimmiya shine mun ce bal ya dawo mabsuɗata ne duka a tawili ana cewa ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala, ni'imominsa wato a yalwace suke, a shimfiɗa suke. Bal ni'imatuhu mabsuɗa, fal yadu huna bi ma'ana an ni'ima. To da aka fassara da ni'ima, sai wasu suka ce to a'a, ya za a fassara da ni'ima kuma a ce Allah ni'ima biyu ce da shi? Ko a ya kamata a tambaya bayan cewar ya gaya mana wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ko idan kuka kidaye ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala ba za ku iya iyakance ta ba. Shi mala Adam Allah ƙara masa da ya ce, ya ce ni'imatallahi, Allah ya ce ni'imatallahi, ya ce abin da yasa Allah ya faɗa da mufaradi shine kowace ni'imar in ka ɗauka ita ma ƙwaya, in ka ɗau kowace ni'ima ƙwaya ɗaya, to ba za ka iya iyakance falalar Allah da take cikin wannan ni'imar ba. Ya ce misali ni'imar ido, ya ce ido da ido za ka ga fari, ka ga ja, ka ga baƙi, ka ga bulu, duk da ni'ima ƙwaya ɗaya. An fahimta? Saboda haka harshe za ka ɗanɗana mai zaƙi, ka ji mai bauri, ka ji mai ɗaci, ka ji mai daɗi, ka ji mara daɗi, duk da gaɓar harshe. Haka hannu, ka taɓa mai laushi, ka ji mai kaushi, ka ji abu mai daɗi, haka komai dai, haka gaɓoɓi gaɓoɓi. Ya ce to ni'imatallahi, to shikenan ni'imomin Allah, Allah ya ce ba su da iyaka. To nan kuma ya za a ce ni'imominsa guda biyu? To wanda suka juyar da waccan fassara da aka yi, aka ce ni'ima ake nufi, suka juyar da fassara saboda cewa ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala ba su da iyaka, sai aka ba su amsa da cewar wannan tasniyar tasniyatu jinsin ce, ba tasniyatu wahid wa ithnani ba ce. An fahimta? Eh, ba tasniya ce ta wahid mufrad ba, a ce mufrad musanna jam, to ba wannan ba ce. An fahimta? Tasniya ce ta jinsi, ma'ana sai zama kamar faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce masalul munafiqi kashati la'airati bainal ganamaini. Misalin munafiki kamar misalin wato akuya ce wadda take ruɗaɗɗiya, ta ruɗe, ta bar garkenta, sai ta ruɗe, sai take yin ko kan komo tsakanin, sai ya ce ganamaini, tsakanin tumaki guda biyu. To nan ai ganamai ne ce kamar tinkiya guda biyu, amma ba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke nufi ba. Abin da yake ganamai nan ismu jinsin ne, ma'ana tsakanin garke guda biyu. An fahimta? Amma kuma ganamai ne ya faɗa tsakanin akuya guda biyu, kamar ko tinkiya guda biyu, wa nan tinkiya nan tinkiya, ta je nan ta je nan, amma ba haka ake nufi ba, garke guda biyu. To nan bal ya dahu mabsuɗata ne, ya dahu nan ismu jinsin ne, An fahimta? Sai ya zamo to ni'ima guda biyu wacce kenan ake nufi? Ni'imar duniya da ni'imar lahira. An fahimta? Ni'imar duniya ni'ima zahira kenan, ni'imar lahira ni'ima baɗina kenan. Sai ka ɗauko waccan aya sai ta fassara maka gurin. Allah ya ce wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa baɗinatan. To ita ce ana Ubangiji ya cika muku ni'imominsa, ni'imar zahiri da kuma ni'ima ta baɗini. Az-zahira ni'imar lahira ai duniya, al-baɗina ni'imar lahira. An fahimta? Duk da an rawaita daga sayyidina Abdullahi da Abbas ya ce ni'imar zahira ma hasuna min khuluqika, ko kuma ma hasuna min halqika. Wato ni'ima ta zahiri ita ce abinda Ubangiji yayi na kyautata maka halittar ka ne. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. To allazi ahsana kulla shay'in khalaqahu ko wa bada khalqal insani min tin. To ni'ima da yayi maka da ya kyautata surarka, wa sawwarakum wa fa ahsana suwarakum, ya halicce ku tabaraka wa ta'ala, ya kyautata halittarku, ya kyautata surarku ta dan adam. To da haka sai na Abdullahi da Abbas ce ni'ima ta zahiri ita ce wato abin da ta kyautata daga halittarka. Ni'ima ta baɗini kuma ma satara alaika min sayyi'a amalika, shine suturar da Allah ya mata munanan ayyukanka. Yayi maka sutura ba a sani ba, ba a gani ba, tsakaninka ne da shi, bai bayyana halitta ba. A cikin miyagun ayyukanka da zai nuna wa halitta ɗaya tak, idan kana da darajar da take a idan su da ta kai Sidratul muntaha, to in su aka nuna musu wata sayyi'a ta ka ƙwaya ɗaya, darajar ka sai ta zube a idan su ta dawo asfala safiriya. Amma yana kallo suna girmama ka, ya ƙyale su, yi ma sutura. Yana kallo suna zube ma, suna girmama ka, suna waye, shi kuma ya san ga abubuwan da suke tsakaninka da shi. Amma kuma to shi yasa in yaga kana ɗagawa saboda wannan, to sai ya baka kuma. In yaga kana ɗagawa saboda mutane kuma ana azzama ka, ana bajjala ka, ana baka alfarma, alhalin kai kuma ka san ga abin da yake tsakaninka da shi, amma duk wannan bata sa abin da mutane suke maka na baka girma da waye bai sa ka sunkuya wa Allah ba, ka ci gaba da cewan jin ka kai ai maka haka da shauransu, to gaba ɗaya sai ka zube a wurin Allah. An bayyanta lokacin da shugaba alaihi salatu wasalam, wato mutukar zance kenan. Wato in aka yabe shi sai ce Allahumma ja'alni khairan mimma yazunnun wa ghafir li ma la ya'lamu, alayhi salatu wassalam. Yace ya Allah ka sanya ni fiye da yadda suke zato, abinda ba su sani ba kuma ka yafe mu. Yawa to koya mana yake yi. Shi bai da wani aibi alayhi salatu wassalam. Mu yake koyawa in an yabe mu ko in an girmama mu, kakka bari nafsu ta motsa, yi maza ka kashe ta da ta ɗago mai da ita. Sai Allah ka waɗannan bayan ba sanni wani suke mun wannan girmama, to a yafe mun ya Allah abinda ba sani ba, abinda suke mun na kyautata zato, to a sanya ni in fa haka. An fahimta? Saboda kai dukkan ka aibi ne, dukkan ka aibi ne. To amma jamala sutura ta Ubangiji in ya sa maka ita duk sai ya rube wannan. Shine Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu ya ce yazunnuna bi khairan wala khaira innama ra'au hadaratal mahbubi ko sitra jamali. Yace mutane ga sunan ya Ubangiji, kowa gani na yake mutumin kirki ne, ya nemi kallon kirki, ni kuma na san ba wani kirki da nake da shi. Yace kawai sutura ce ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya sa mun sutura ake mun kallon haka. An bayyana duk sanda ka ji kanka gaskiya to baka da kirki. Duk sanda ka ga kanka a wani babi na yabo lokacin da aka maka, sai ka ji cewar ka yi abin da ya kamata mutane su yi maka wannan da waye, to gaskiya kana nesa da halar Allah sosai. An fahimta? Kwata kwata kai ka ji komai, ka tuna cewar in ya buɗe wani fayil ɗin naka ya nuna musu su wannan masu yaban naka jifan ka za su. Ko? Shoman Tijjani radiyallahu anhu yana cewa na 'yan mota laura aw ma bila abu baina qaddahin warami.
Yace ya da sun ga irin mugun halin da nake da shi, waɗannan masu yaban na da suke ta, ya ce da sun ga irin aibin da nake da shi, ya ce da sun jefe ni, tsakanin wanda zai soke ni da tsakanin wanda zai ɗau dutse ya jefe ni.
Allah.
Ya ce amma ka rufa min asiri, suke ganin cewa ni wani bawan Allah ne.
Allah.
An fahimta? Haka bayan Allah suke sun kuyar da kanka. An fahimta? Kuma sun kuyarwa ba halitta zaka sun kuyarwa ba, Allah zaka sun kuyarwa. An fahimta? Baka nuna wa mutane tawadu kuma kai zuciyarka nan cike take da jin ka kai ai maka haka. Ka san kuma to ai ka san wannan kuma shine ainihin girman kai.
Subhanallah.
Har a ranka ka ji faɗin da gasken kai ba wani ba ne, da gasken shine gaskiya. Ba wai ka nuna wa mutane a zahiri kuma ana yabanka, a wane mu, wane mu, ina kaza, a baki kake faɗa, zuciya kuma tana gaya maka a ai kun kai nan ko kun wuce nan ma. An fahimta? To wannan kwata-kwata kai da harkar Allah ta yi gabas ka yi yamma. Allah ya taimaki, Allah ya kiyaye mu.
Amin.
To da haka sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, kamar yadda wasu sun fassara wannan ni'mata din suka ce almadar wan nabat allatani an-ni'matu bihima wa minhuma, wato ruwan sama da kuma tsirrai, wanda wato duk wata ni'ima ta zahiri da su ne kuma daga su take. Arziki dai daga ruwan sama ne da kuma tsirrai, abin da zai tsirrar. In ba su kuma duk abin da to ai ba abinci in ba su, to in ba abinci kuma mai wani arzikin ya shaura dan adam din da zai nemo abincin ko ya nemo harkokin babu shi. Saboda haka wasu suka ce an-ni'ima lil mubalaga, kamar yadda ake cewa labbaika wasa adaika. Kaga labbaika wasa adaika ba kana nufin so biyu ba ai, amma kuma tasniya ne a ma'anar so biyu ko. Saboda haka kawai kana nufin da yawa, amma dai ismu jinsin ne, kamar yadda malamai din suka faɗa. Saboda haka ya dahu wasu suka fassara da quwwata, wato as-sawab da al-iqab kenan. Yawa fawa ta Allah guda biyu, wacce ce? Ita ce wato as-sawab da kuma al-iqab.
Na'am.
Sakamako da kuma uquwa. An fahimta? Aljanna da wuta kenan, ka ce jalala da jamala a wata ibara. Sabanin abin da su Yahudawa suka faɗa cewar ai Allah ba zai musu azaba ba. Ya zo cikin Sahih Muslim daga sayyidina Abi Huraira, Allah ƙara masa yadda.
Amin.
An fahimta? Allah ta'ala ya ce anfiq unfiq alaika. Manzo Allah sai ce Allah ya gaya mun, ni da shi ya ce mun in ciyar, ni ma zan ciyar da kai. An fahimta?
Na'am.
Saboda haka ma'ana ka ciyar, Allah zai mayar maka.
Na'am.
A wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga su da suke dangantawa Allah wato wannan sifa mummuna.
Na'am.
To shine ga yadda ake mu'amala da Allah. In kaga al'amura suna rikicewa, to ka tuhumi kanka.
Na'am.
An fahimta? Kai ne ka rikita su.
Na'am.
Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. So da haka in kana ganin kamar Allah ya maka rowa ko an riƙe maka al'amura su rikice ko wane ne, to ga abin da manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, kamar raddi ga Yahudawan da wanda duk zai yi tunanin cewar shi an riƙe masa ko abubuwa sun yi kabudi da shauransu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce ka ci, Allah ya ce mun ka ciyar, in ciyar maka, in ciyar da kai. A wani hadisin manzo Allah sai ce yaminullahi mal'a, taskokin Allah Tabaraka wa ta'ala cike suke, la yagiduha nafaqatun. Na ga hadisin Bukhari da Muslim ne ma. La yagiduha nafaqatun, wato ciyarwa ta Allah da yake baya kafar da taskar Allah. Wane mutum? Saha'un al-laila wan nahara, sai ka kaddara wato damiri kenan na mubtada. Hiya saha'un, wato ita mai zuba ce kamar zubar girgiji. Al-laila wan nahara, dare da rana, haka Allah yake kwaranyo fuyudat ɗinsa, kwaranyan alherinsa. A ra'aitun, manzo Allah ce kuna ganin ma an faɗa abin da Allah ya ciyar muskalaka samawati wal ardi, tunda ya halicci sama da ƙasa, fa innahu lam yagid ma fi yamini. Duk ciyarwar da Allah ya tun farkon halitta zuwa yau, to babu abin da ya tawaye daga abin da yake taskarsa subhanahu wata'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wa arshuhu alal ma'i wa biyadihi al-ukhra al-qabdu yarfa'u wa yakhfidu.
Ko yarfa'u wa yukhfidu. Wato a ɓangaren jalala ke jamala wancan, to a ɓangaren jalala kuma akwai ƙabdu, damƙa ta Allah, wanda Allah ta'ala yana ɗaga wanda ya so, jamala kenan, ya kuma aja wanda ya so, ya ƙasƙanta wanda ya so. An fahimta? Jalala kenan. Da haka da'iman wa abadan a cikin samun madadin Allah ake, babu wani sakan da zai zo ya wuce ba tare da haka ba. To babban ni'ima ma ni'imar ijadi da imdadi da ake maka, wato samar da kai da aka yi da kuma madadi da ake ma. Duk wannan motsin da kake yi ai madadinsa ne, tabaraka wa ta'ala yana janye wannan madadin zai ka ji tsat ka tsaya. Wannan madadin da yake yi yake yi yake yi wa bayi shine duk kake motsi, kake kai kawo, kake waye. Wannan ni'imar ka tuno ta? Ina fata an fahimta. Saboda haka Yahudawa abinda suka faɗa ba haka ba ne. Saboda haka kai ma in ka ga hargitsi a cikin al'amuranka to ka tuhumi kanka. Ya kake ɓangaren nafaƙa, ɓangaren ciyarwa, ɓangaren taimako? An fahimta? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi, ma min yawmin illa wa malakani yanzilani, aw kama qala alaihi salatu wasallam, babu wani wuni face mala'iku guda biyu sun sauka, ɗaya yana gabas, bangon gabas, ɗaya yana bangon yamma. Na nan bangon gabas yana cewa Allahumma a'di mumfiqan khalafa, na nan bangon yamma yana Allahumma a'di mumsikan talafa. Allah mai ciyarwa ka mayar masa, shi na gabas haka yake faɗa, ya Allah duk mai ciyarwa ka maida masa. Shi kuma na yamma yana cewa ya Allah duk mai mammakewa yana kin yayi, shi kuma ka haɗa shi da asara. Ya Allah duk mai mammakewa ka haɗa shi da asara. Haka za su shine wuridinsu, shine aikinsu, kullum sai sun sauka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna wannan. To kaga wannan addu'a ta su karɓaɓɓiya ce, waɗannan mala'ikun addu'a su karɓaɓɓiya ce. Saboda haka ita ciyarwa ma na ƙasar sadaqatun min mali, in ji Annabi Muhammad Sam sam sadaka ba ta taɓa tauye dukiya ba.
sallallahu alaihi wasallam.
Sadaka ba ka bayar ba ta taɓa tauye dukiya ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda in ka bayar sai ya ninka maka, sai ya ninka maka. Ya faɗa ya ce wani a ninka mai 10, wani ma abin da ya ba da sai an ninka ma 700. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kai wallahu yudaifu liman yasha'u. Misalin bai ciyar da dukiyarsa kamar wato ƙwaya ce, ƙwaya ce, kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila, ƙwaya ɗaya ce aka shuka sai ta fitar da zangarniya guda bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, duk zangarniyar nan kowace ƙwaya ɗaya zangarniyar sai da ta ba da ƴaƴa ƙwaya 100. In an haɗa ba 700 ba kenan. To amma ƙwaya ɗaya aka bayar. To sadakar da ka bayar ƙwaya ɗaya ce Allah zai dasa maka ita. In ya dasa maka ita sai ta yi maka wannan alherin. Sai Allah ya ce wallahu yudaifu liman yasha'u. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ninninkawa wanda ya so. An fahimta? To shi galibi inda muke faɗuwa, muna fatan Allah ya tashe mu, shine cewa muke yi sai Allah ya mana da yadda muke so sannan mu yi yadda ya ce. An fahimta? Idan harkokin nan suka yi daidai zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. An fahimta? Idan na samu kaza zan yi kaza, idan na samu kaza zan yi kaza, idan na samu kaza. To gaskiya ba a shiga fadar Allah a haka, gaskiyar magana. Saufa ba da ba a yi da saufa ba a shiga. In ba a yi sa'a ba, idan na yi kaza, idan na yi kaza, billahi lazi sai dai ka ji ka a kabari. Duk ko ba kai ko ɗaya ba.
Subhanallah.
Shi Allah yana son yan arubta. An fahimta? Eh, wanda suka yadda da shi 100%, suka yadda da zancensa 100%. An fahimta? Gwargwadon dai matsayinka. Kakka ce sai ya maka sannan za ka yi, sai ya maka sannan za ka yi. A'a, yi wani wata buƙatar taka ya ɗan fare ta da yi wa wani hidima, wallahi sai kai masa zai ma. Za ka yi ta addu'a, za ka yi ta addu'a, sai yana nan sai sanda kai wa wana kaza, shikenan wana nawa yana ne yana da damuwa. Sau da aka kai masa umma, man kana fi hajati akhihi kana Allah fi hajatihi. An bayyanta? Eh, wanda duk ya kasance Cikin biyan buƙatar ɗan uwansa, to shi ma Allah yana cikin biyan tasa. An fahimta? Shi yasa ni in zan ma addu'a ka ban kuɗi. Eh, haka sai ka ban kuɗi. In za a yi maka addu'a, za a yi maka aiki, in ce to ka kawo kuɗi. Wanda za a ba aiki ta yi waɗanda za su yi addu'a a cikin wanda za a ba aikin, kuɗin da ka bayar aka ba su, duk lazumin haka za a yi shi, kallonsa Allah ba zai ba. Lazumin kallonsa Allah ba zai ba, amma a cikin wanda suke lazumin akwai wani da aka faranta wa, faranta masan da aka yi shi kuma Allah zai yi abu. An fahimta? Amma ka ce malam a yi adda in bukatan nan ta biya zan ma kaza, zan ma kaza, a sai dai in sa ka cikin wal mu'minina wal mu'minati. An fahimta? Yawa, wal muslimi da wal muslimati. Amma dai haka kawai in zauna musamman maka addu'a, a an fahimta? Ni kuma abin da yasa na san yadda sha'anin Allah yake, duk wanda kake kallon ba kai malamin kake kalla shine zai yi ba, to wallahi ba shi Allah zai kalla ba. A cikin hadimin malamin ko a cikin wanda suke wa malamin aiki, in ya samu aiki yake kira su ya ce ku zo a yi lazimi kaza a ja kaza a ja, akwai wani yardajjen Allah a ciki. Wallahi shi za a faranta wa kawai Allah ya biya buƙatar. Wani kuma duk a cikin wanda za a ɗebo ma'aikatan, duk ba wanda Allah zai kalla a ciki. Wani a ciki matarsa ce a cikin ma'aikatan, akwai matarsa, ita Allah zai kalla yau, saboda in ya samu kuɗin zai zo ya ciyar da ita abincin, in ta ci kawai sai Allah ya biya buƙatar. Wani kuma a 'ya'yansa ne. Na ba da an fahimta. To lalibe ake yi. Saboda haka kakka taɓa yin mu'amala da Allah irin mu'amala ta mutum da mutum, ba irin wannan mu'amala ake da Allah. An fahimta? Irin mu yi daidai wa daidan nan, a shi Allah ba haka ake yi mu'amala da shi ba. Shi sai ya ga imani. A addu'a sai da ya ce falyastajibu li, sai ce wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Su nemi amsa, amma ba su yadda da ni. Su yadda da ni, duk abin da na faɗa na ce kurukan zan amsa, to a yadda da ni. An fahimta? Shine kawai tsarin Allah tabaraka wa ta'ala. Wato mu'amala da Allah wani zubin sai an koya. Su ko bayan Allah su suka iya mu'amala da Allah tabaraka wa ta'ala. To ya ka zauna da su zaka ji duk yadda ake yin yan hikimomi a cikin mu'amala da Ubangiji. Shi Allah yana son a sallama masa, Allah yana so a masa kirari, kuma Allah yana so a gwada masa ba a isa ba, kuma Allah yana so duk abin da kai ka raina ka nuna mai cewa wannan ba komai bane. Duk abin da kai ka taba ganin girman abin da kai, to Allah yana son haka tabaraka wa ta'ala. Amma kana ganin ai mun yi kaza, an yi sauka kaza, an yi menene kaza, to ina ruwan Allah da mun yi sauka dubu, an yi menene dubu, an yi kaza. Duk ka gama wannan, ka gama wannan, wani ya biya iza ja a kafa ɗaya ya masa abin da ku bai muku ba masu sauka dubun da ina ruwan Allah tabaraka wa ta'ala. Ina fata an fahimta. To shine nan da haka Allah tabaraka wa ta'ala faidinsa ba a yanke yake ba, falalarsa da baiwarsa da buɗinsa ba a yanke yake ba. Kawai ka buɗa wa bayi, ka taimaki halittar Allah tabaraka wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala zai maka, yana sane da kai, ba ya saba alƙawari. An fahimta? Ba kai ba in kai alheri, shi alheri in kai yi shi musamman irin na taimako, na ciyarwa, wani ai masa, wani ai masa, wani ai masa, wannan ya buɗe baki, Allah ya saka da alheri, Allah ya biya bukatu, Allah ya ji kan iyaye, Allah ya wa yara albarka, kowa da irin addu'ar da zai yi. To shi kuma Allah yana sane da wannan tabaraka wa ta'ala. To wannan abun sai ya dinga binka, sai ya dinga bin, sai ya dinga bin zuriyarka, saboda Allah akwai alƙawari. Yanzu wancan mutumin da Allah ya ce da yawa Khadiru wahayi cewar ya tayar musu da katanga, akwai malaman da suka ce wa kana abuhuma salihan, da Allah ya ce kakansu ne hawa na 10 yayi salahar ta biyo su, ake kiyaye musu dukiya saboda salahar kakansu na 10. Alheri yana bin zuriya. An fahimta? Yana bin zuriya.
Duk nan ga manya ne da dattijai, duk ana da tarihin attajirai wanda suka yi alhairai, suka ciyar da mutane, suka yi taimako, suka ba wa mutane gidaje, suka ba wa mutane abinci, suka aurar da mutane, suka yi waye. Ko a unguwannin namu an ga irin yadda alhairi ya dinga bin su, yake bin su, yake bin su, yake bin su. Allah haka yake tabaraka wa ta'ala. An fahimta? Amma ka taba ganin kana da wani wayo a mu'amala da Allah? A ba a haka. To shi Allah ya sa ma ido tabaraka wa ta'ala. To shine nan wa asbaq bal yadahu mabsudatan yunfiqu kayfa yasha. Kai dai kawai ka nemi falalar Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan kaga ai ba ma wuce ta ba mu faɗe ta ba dan fa'idar da ta kunsa. To ayar da muka tashi yau shine faɗin Allah ta'ala, walau anna ahlal kitabi amanu wattaqau, da dai a ce su Yahuda da Nasara amanu sun ba da gaskiya da Allah, sun ba da gaskiya da manzansa, haƙƙal imani, mutuƙar imani, imani na gaskiya, suka kiyayi wattaqau, suka kiyayi abubuwan da Allah ya haramta, suka nisance ta. Allah ce lakaffarna anhum sayyi'ati, wallahi za mu shafe musu zunubansu da suka yi, wala adkalnahum jannatin na'im, wallahi da mun shigar da su tare da haka kuma mu shigar da su aljannatai na ni'ima. To ba su yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, shi ba su samu wannan falalar ba. Amma lallai da sun yi imani suka kiyayi wato abubuwan da Allah ya haramta suka nisance ta, Allah ya ce da mun kankare musu miyagun ayyukansu kuma mu shigar da su aljannata ta ni'ima. Walau annahum aqamu Taurata wal injila, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da su ɗin nan sun tsaida wato attaura da injila, ma'ana sun daidaita akan al'amarin Allah, umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala, suka yi aiki da abin da yake cikin attaura da injila wanda shine istiqama din. Walau annahu aqamu Taurata wal injila wa ma unzila ilaihim, da abin da aka saukar musu shine wannan littafi mai girma wanda aka saukar da shi a bisa cikamakin manzanni annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato alqur'ani kenan. Dan babu ba saɓani. Shi yasa kaji ya ce da sun daidaita kan attaura su yahudu, nasara sun daidaita kan injila da kuma abin da aka saukar musu da Ubangiji, dan duk ba saɓani. Abin da yake cikin attaura shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai zo, in ya zo ku yi imani da shi. Abin da yake cikin injila, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai zo, in ya zo ku yi imani da shi. So da haka aka ce da kun daidaita kan abin da yake cikin attaura, kun daidaita kan abin da yake cikin injila, da abin da aka saukar muku daga Ubangijinku, da abin da aka saukar musu daga Ubangijinku shine alqur'ani mai girma. To da sun daidaita kan haka, la'akalu min fawqihim, wallahi da sun ci daga samansu, wa min tahti arjulihim, daga ƙarƙashin kafarsu. Ma'ana da Allah ya yalwata musu arzika, ya yawaita musu alhairai, ya kwaranyo musu albarkatun sama, sannan kuma ya kwaranyo musu albarkatun ƙasa. A saukar da ruwan sama, in aka saukar kuma shuka ta fito, a samu alhairi, a samu arziki. Da sun tsaya kan wannan, Allah ya ce da mun musu haka. To ayat ta jage zata. In dai bayi suka tsaya kan daidaito, kan istiqama, to Allah zai kwaranya musu arziki. Allah ya faɗa haka a gurare daban-daban. Wala anna alal qura amanu la fatahna alaihim, akwai inda ya ce la fatahna alaihim barakatin minas sama'i ko yawwa. Saboda haka da an samu fatahi da albarkatu daga sama da abu. To in kaga akasi, to halitta su ne suka canja. Allah ta'ala ya ce minhum ummatun muqtasida, a cikin Yahudu da Nasara akwai jama'a wanda suke masu adalci, wato wanda suke kan istiqama, ba su yi guluwi ba, ba su kuma takaita ba. Su ne wanda suka ba da gaskiya da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka Abdullahi bin Salamin wan Najashi wa Salman al-Farisi, kamar sayyidina Abdullahi bin Salamin, kamar sayyidina Najashi, kamar sayyidina Salman al-Farisi, Allah ya kara musu yadda. An fahimta? Qur'ani ya soki Yahudu sai da Nasara, sai Allah ya waro wasu ya ce ba laisu sawa'a, ba duka suka taru suka zama ɗaya ba. Yawwa, akwai mutanen kirki a cikinsu. To su ne irin waɗannan su Abdullahi bin Salam, su Najashi, su Salman al-Farisi. Mala Adamu ya ce da Muhairiku kuma. Eh, Allah ya ƙara musu yadda. Wa kathirun minhum sa'a ma ya'maluna, amma fa mafi yawansu wadan abin da suke aikatawa na daga mummunan faɗi Da kuma mummunan aiki. Mafi yawansu ba su da kirki. Na'am.
An ja.
An ja?
Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila.
To, ya ayyuhar rasulu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhar rasulu, ya wato wannan manzo annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam, balligh ma unzila ilayka min rabbik. Kafin nan, alaƙar da take tsakanin ayoyin da muka fito da wannan ayar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsautar daga wato yi nuna wa kafirai soyayya da ƙaunarsu da jibintarsu da taimakonsu da ƙarfafarsu. To manzancin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya taro suka akan halayen kafirai da masu sabawa addinin musulunci. To wannan zai jawo su kuma su kafa ƙiyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam da mabiyansa. To Allah ta'ala sai ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan ayar cewa ya isar da kira, sai kuma Allah ya alƙawarin bashi kiwo, ma'ana zai kiyaye shi sannan kuma zai taimake shi. Bayan nan kuma sai Allah ya faɗi wani yanki na aƙidun ahalil kitabi wanda suke barna, wato na barna, musamman nasara wanda suke itikadin cewa annabi Isa abin bauta ne, cewa shi na ukun uku ne. Allah ta'ala ya yi musu raddi da hujja yankakkiya da dalili wanda yake mai yanke duk wani mai musu ko mai jayayya. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhar rasul, hadha nida'u tashrifin wa ta'zimi. Kira ne Allah yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ɗaukakawa da girmamawa. Ya kira shi da mafi ɗaukakar sufofi, shine ar-risalar rabbaniya, martaba ce ta uluhiyya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da wannan balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da wato aiken Ubangijinka, kana wani mai lura da ɗaya ko shayin wani abu mummuna ya same ka. Wa illam taf'al fama ballagta risalata, ma'ana ka isar da gaba ɗayan abin da muka aiko da shi cikin risalarka, muka umarce ka daga isar. Ko abu ɗaya ne baka isar ba, to baka isar da risalar ba gaba ɗaya, ko da abu ɗaya ne ba isar ba. Ma'ana so muke ka isar da duk abin da muka ce ka isar. An fahimta? So da haka Asabuni, Allah ji kansa, ya ce wa hadha ta'dibul li hamalatil ilmi min ummati alla yaktumu shay'an min amri shari'ati. Wannan wato ladabtarwa ne ga ma'abuta ilimi na al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kar su ɓoye komai na lamarin shari'ar annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Sawi a wannan ayar yayi magana mai kyau dangane da wato balligh ma unzila ilayka min rabbik. Sai shi mufassiru sai ya ce, da ya zo ya ce balligh, sai ya ce jami'a ma unzila ilayka min, ka isar da gaba ɗayan wato abin da aka saukar maka daga Ubangijinka. To da ya zo sai ya ce jami'a ɗin nan, ya ce wato ishara ce zuwa cewar ma ɗin nan tana mausuliya ce, tana da ma'anar allazi ne, wato ka isar da abin nan da Ubangijinka tabaraka wa ta'ala ya saukan maka ko wa in lam tafa'al fa ma ballagta risalata. Sai ce ma'ana abin da zai isar ɗin nan to ya kasu gida uku. Ya ce wa alam, ka sani, annama uhiya ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yanqasimu ila thalathati aqsami. Abinda aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na wahayi ya kasu gida uku. Aqsamun ma umira bi tablighi, akwai wani rabon wanda aka umarce shi ya isar da shi, wa huwal qur'anu wal ahkamul muta'alliqatu bil khalqi umuman, faqad ballagahu wa lam yazid alayya harfan wa lam yaktum minhu harfan. Yace ismi na farko Shine Alƙur'ani da hukunce-hukuncen da suke rataye da halitta a game. Yace wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da shi, bai daɗa harafi ƙwaya ɗaya ba, kamar yadda bai ɓoye harafi ƙwaya ɗaya ba alaihi salatu wassalam. Yace walau jaza alaihi al-katmu lakatama ayatil itabi as-sadirati lahu min Allah ta'ala. Yace ai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta an bashi dama ya ɓoye wasu ayoyi banda wasu, ya ce ai da sai ya ɓoye ayoyi kamar abasa wa tawalla da ma kana linnabi an yakuna lahu asara hatta yuskina fil ard. Yace da su tabbata da Abi Lahabin watab ko Abu Lahab saboda babban sa ne alaihi salatu wassalam ko. Saboda haka da lafazin qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, to da qul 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 ɗin nan dai sai ya cire. Ko? Amma saboda ga isa mutuƙa cikin isar da zancen Ubangiji, hatta qul ɗin da aka ce masa ta aka yi kace ko ai gaga da sai zo ya ce kawai a'udhu bi rabbin nas, tunda shi aka ce in faɗa sai a'udhu bi rabbin nas, sai ce a'udhu bi rabbin nas, to ce din ma bai cire ta ba sai da ya faɗe ta alaihi salatu wassalam. To kuma wa qad shahida lahu bi tamamit tablighi. Allah Tabaraka wa ta'ala bai kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa gare shi ba sai da ya masa shaida cewar ka isar da gaba ɗayan abin da muka turo ka isar. Ka Allah ya masa shaida baka ɓoye komai ba, ka isar da duka. Dab da wafatinsa sai Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. A yau in ji Allah na cika addini na gare ku. Kaga da wani abu da ba a faɗa ba Allah zai ce sai dai kaza da baka faɗa ba da kaza da baka kaza. Ya cika tab tab addini, ma'ana duk abin da na turo ka isar ka isar alaihi salatu wassalam. Saboda haka ya zo a hadisi cewar lokacin da Azra'ilu zai karɓi ruhi maɗaukaki na shugaba alaihi salatu wassalam, ya ce Allah ya ce da shi ka karɓi ruhin Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ya isar da duk abin da aka turo ya isar, abin da kuma aka umarce ya isar da duk abin da aka isar aka turo shi ya isar. To an ji kisimi na ɗaya. To kisimi na biyu akwai abin da aka umarce shi ya ɓoye shi, wanda wannan ba ahkam ba ne wanda suke rataye da wato halattawa da haramtawa. An fahimta? Wasu abubuwa ne waɗanda aka ba shi zaɓi a kansu, cewar ya iya faɗa wa wasu in ya ga dama. To irin waɗannan ya zaɓi wasu ya gaya musu. An fahimta? Wasu kuma ba sani ba. A irin wannan ne zaka ji sai na Abu Huraira Allah ya kara masa yadda yana cewa na kiyayo buhu biyu na ilimi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace ɗaya na gaya muku, ɗaya kuwa da zan faɗa, ya ce da kun yanke mun wuyana, da kun kashe ni. Sai da na Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda yana cewa akwai sirri tsakanina da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ko uwata bata sani ba. An fahimta? Saboda haka ji ɗaya daga cikin jikokin manzo Allah sai ta yana cewa ya rubba jawhari ilmin law abuhu bihi laqila li anta man ya'budu alwathana wa lasta halla rijalun muslimuna dami yarawna aqbaha ma tunahu hasana. So ilimin da aka bashi zabi ya gaya wa wasu banda wasu, wanda wannan baya da alaka da halattawa da haramtawa da hukunce-hukunce na shari'a, wancan bai halatta ɓoye shi ba. Kuma wancan ilimin na farko wanda aka ce ƙur'ani da hukunce-hukunce da suke da alaƙa da halitta umuman, to wannan ilimin ya tsaya daga wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine al-yawma akmaltu lakum dinakum. Amma Shi kuma wannan ilimin irin wanda ake samunsa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga kwaranyansa, to wannan shi kuma yana nan har zuwa a naɗa ƙasa. Yadda ka san a wancan lokacin sahabbai wasu suna sani wasu ba sani ba, to haka har zuwa yau. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ce faman zanna annahu sallallahu alaihi wasallam in qata'a madaduhu bi mautihi sallallahu alaihi wasallam faqad jahila rutubatan nabi sallallahu alaihi wasallam wa asa al adaba ma'ahu. Shehu Tijjani ce wanda yake zatan wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga yin wafatinsa duk wani madadi da halitta take samu daga gare shi ya tsaya da wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yace wannan ya jahilci martabar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuma ya muna ladabi ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace amma ilimin da yake na shari'a, na ahkam, na halal da haram, da wannan da ba wanda zai zo yanzu ya halatta abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta ko ya haramta abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta. Ina ba ta an bayyana. To da haka akwai ilimin da aka ba shi zaɓi kuma wasu suka sani wasu ba su sani ba. An fahimta? Wanda su arbabul qulubi sufaye suke ganin ilimi ne wanda yake na ilmu, wato tazkiyatin nafs, ilmu ahwalil qulub, ilimin halin zuciya da ilimin abin da yake gangaro zuciya na sirri da haske da taraki, wanda ni na kai gurin na gani, kai ibada ne na je Allah ya haska mun na gane, kai ko baka yi ibada ba ta yaya zan gaya maka ka gane? An fahimta? Kaga ba za ka gane ba. To da in gaya maka ya zama fitina gare ka ba wanda in shiru ba. Ma anta bi muhaddithin qauman hadithan la tablughuhu uquluhum illa kana li ba'dihim fitna. Baka taba gaya wa wasu mutane ilimin da hankalinsu bai kai kai ba, face ya zama fitina ga shashinsu. Shi yasa Imam Bukhari ya kulla babi ko lafazinsa mai kama da yadda babun man khassa bil ilmi qauman duna qaumin karahiyata Allah ya fahimu. Ko kamar yadda ya tsara babin mai kama wanda yake banci wasu mutane da ilimi banda wasu mutane dan tsoron waɗanda bai gaya ba, yana ganin in ya faɗa musu ba za su fahimta ba. Sai kawo maganar Sayyidina Ali ko haddithun nasa bima ya'rifuna, ku zantar da mutane da abin da za su iya ganewa hankalinsu zai ɗauka. Kuna so a jingina sarefa ga Allah da manzansa, to ku kiyaye faɗar ilimi mai nauyi wanda kuma gaskiya ne, aya ta yi nuni gare shi, hadisi ya nuni zuwa gare shi, amma ilimin mutum bai kai gurin ba kuma ka gaya masa ya karyata kuma ya kasa shi cikin halaka. Ina ba ta fahimta. Wala Allah wannan shine sirrin da yasa sufaye suke cewa ilimin ahwal nasu sai su ce ai shiru ka a faɗa, ba dan bai da hujja ba a shari'a, sai dan tausaya wa halitta, kada ka ƙaryata ka halaka. An fahimta? Shine dalili. Da haka nan Imamu Sawi ya ce to abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar kun ji yadda yake a rabe rabe. Akwai wanda yake an isar gaba da akwai wanda aka bashi zabi ya faɗa wasu, wanda wasu, akwai wanda kwa shi kadai zai ɗauka alayhi salatu wassalam, shi kadai a halitta shi zai ɗauka. To wannan Allah yake bance shi da shi banda waninsa, saboda wato da Allah ya ce qul huwallahu ahad, to ai annabi kadai aka taba gaya wa haka sallallahu alaihi wasallam, shi kadai aka taba gaya wa haka, saboda a halitta Allah kaf babu wanda ya san sirrin ahadiyya ta Ubangiji sai annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
A mu wayi kan ka mu da Allahu Samadu. An fahimta? Yawwa, an shiga matsala, an shiga yanayi, Allah aka ɗauki a ga ɗauki Allah, amma ahadu wannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne. Duk abin da ya fito daga hadara ahadiyya to shi kadai ne ya san menene yake fitowa, menene a can, banda shi ba wanda kowaye fa ka tuno, ba wanda ya san me ake a nan. Saboda haka ya fi kowa sanin Allah alaihi salatu wassalam. Saboda haka su kan bayi To sai da aka yi tanazzuli daga ahadiyya, dan wuhudatu zaka tarar annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Sai da aka sako daga wuhudatu aka zo wahidiyya, ita ce hadaratul asma'i was sifat, sannan ita ce hadara adamiya, wa allama adam al asma'a kullaha. To nan kuma aka samu tanazzuli ta yadda su halitta an zo martaba ta yadda za a yi halitta za su fahimci wani abu, za su gane wannan Allah jalla jalaluhu al-azizu al-jalilu, haka dai ga sifofi nan a faɗa ta yadda za su gane shi. To can farko kam shine zati sajidi, wanda nace ba alaka tsakanin halitta da zati, ba wannan, ba wanda ya san wannan. Dan lokacin da Allah ya tajallinsa da zatinsa, sajidi nan ba kuwa. To sai da ya tajallin zatinsa ga zatinsa, to sannan kuma aka samu hadara ahadiya. To da hadara ahadiya Allah annabi Muhammadu kawai yau magana, shine qul huwallahu ahad ɗin nan, shi kadai yau magana. To banda shi kuma ba wanda. To daga nan kuma aka yi Allahu samadu tanazzuli, to shikenan shine halitta kuma aka fara shinshino abubuwa. Shehu Tijjani radiyallahu anhu yayi sharhin hadisin yanzu rabbuna cikin Jawahirul Ma'ani, shine yake magana tanazzuli ilahi. An fahimta? Eh, ka san ilimi yana gun sufaye mana. To shine wa illam taf'al ma ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nasi ko Allah tabaraka wa ta'ala yana kiyaye ka daga sharrin mutane. Eh, wannan shine addaf'ul mutlaq da aka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dafa'i mutlaqi, cewa ni ne mai kare ka yanzu. An fahimta? Shi yasa Nana Aisha Allah kara mata yadda tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rashi bacci wani dare. Tace sai muka ji ƙarar takobi. Takobi ƙara kar kar kar. Sai manzo Allah sai ce man haza, wane ne wannan? Yace Sa'ad ibn Abi Waqqas. Manzo Allah sai ce ma me yazo da kai a wannan lokacin? Sai ya ce waqa'a fi nafsi khawfun ala rasulillahi Haka kawai ina zaune a gida na ji ban da nutsuwa kan sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Yace shine na fito. Yace na zo in gade. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a ta alheri. Manzo Allah sai ya kwanta yi bacci. An fahimta? A wata riwayar an ce haddasa na Huzaifa ibn al-Yamani, suka ce mun zo mi gadin ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta. Suka ce manzo Allah ya bacci ya muka ji tasbihin sa alaihi salatu wassalam. Saboda haka sai wannan ayar ta sauka. Da ta sauka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fito da kansa daga cikin kubban nan ta jemammiyar fata. Manzo Allah ya ce in sarifu ayyuhan nasu faqad asamanillahu. Eh, ku tafi na sallame ku ya ku mutane Sa'adu da Huzaifatu, yanzu Allah ne mai gadi na. Wai babban magana. An bayyana yi manzo Allah ya sallame su. Saboda haka an ce mala'iku 70,000 ne suke bodyguard wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, 70,000 duk inda zai shiga ana suna kai kawo alaihi salatu wassalam, suna ba shi kariya. Ce ku tafi, Allah ne mai gadi na. Wallahu ya asimuka minan nas. To wannan hirasar, wannan ya taɓa samun falalarta shi ma sayyidina Abu Ayyub al-Ansari nake zato, lokacin da aka yi yaƙin, a ina aka samu Safiya bintu Huyay ne, a Khaibara ne?
Hunain, Khaibar.
Ko Banu Quraizata? Quraiza ne ko? Safiya bintu Huyay, sai Allah ya kara mata yadda. To ai lokacin ana bikinta ne ai. Yau Banu Mustalaki ne ko? Ana bikinta ai. So da haka ana bikinta kuma rana aka yi manzo Allah ya je musu yaƙi alaihi salatu wassalam. So da haka da ya je yaƙi kuma aka ci su da yaƙi, aka ribace su. Sai na Dihiyatu min Khalifatul Kalbi, wanda mala'ika Jibril yake zuwa a sifarsa, sai ya ce ya Rasulullahi alaihi wasallam, ina neman a yi izini zan samu mata a cikin kuyangincan da aka kama. Aka yi manzo Allah sai ya masa izini, sai je ya ɗau ita Sayyida Safiya. To sai wani sahabi ya zo ya ce da manzo Allah sai ya Rasulullahi alaihi salatu wassalam, Dihiyatu ya ɗau wata mace, ga matsayinta ga matsayinta, ya Rasulullah ina ganin da za ku ɗauke ta wala Allah wani abu ya faru haka, tunda ga irin matsayinta a cikin kamar 'yar shugaban garin ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kira shi ka kira ta. Aka kira sai na Dihiyatu, aka kira ita Sayyida Safiya. Da ta zo manzo Allah sallallahu alaihi ya kalle ta sai ya ce da Dihiyatu khuz gaira, je ka karki wata ba ita ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓe ta, ya yanta ta, ya sanya yancin ta ya zamo sadakinta kamar yadda yake a riwaya ko a Bulugul Maram. To Da ta tare a wannan dare a masaukin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai shi sayyidina Abu Ayyuba ya ji bai nutsuwa, ya ce wannan yarinya ce, kuma an kashe babanta, an kashe mijinta, kuma yanzu a ce tana amarya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina jin tsoron kada wani abu ya dirsa mata ta yi wani abu na ba daidai ba. Kawai sai ya zo bakin masaukin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa, ya ce wane ne? Ya ce Abu Ayyuba ne ya Rasulullah, na zo in yi gadin ka saboda kaza da kaza da kaza. Manzo Allah ya ce Allah ya gadin ka a duniya da lahira. Haka ya ce masa. Duk da malamai na hadisi wasu suna raunana maganar, to amma kuma waƙi'in yanzu ya tabbatar, tunda ko shugaban aka rantsar a Turkiya a yau, farkon ziyarar da yake fara zuwa kabarin sa yake fara zuwa, kuma an sa mai gadin 24 hours ake gadin kabarin har yanzu. To ko da hadisi ga dai waƙi ya tabbatar da addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da suka nufi yaƙi, suka nufi gurin yaƙi, lokacin Yazidu ne, wasu suna cewa lokacin Muawiya ne dan Abi Sufyan, lokacin da yake mulki. To a lokacin suka nufi yankin Turkiya din, saboda haka sai ya yi shahada a wajen Constantinople, saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya bishara da buɗe ta, yi addu'a ga wanda zai buɗe ta. To sahabbai sun ta kwaɗayi, to amma ba lokacin sahabbai wani, lokacin shi wannan Muhammadu Fati ne, dan wanda yake zuriyar Erdogan ɗin nan, Usman ɗin nan da ake cewa daula Usmaniya. To sahabbai sun ta kwaɗayin su je su buɗe can, to a wannan gurin yayi shahada. Saboda haka sai su Kirista na gurin Constantinople suka ce za su yi cin zarafi ga wato shi raudarsa, shi sai na Abu Ayyuba ɗin, za su tono shi su yi masa abin da za su bakanta wa musulmi. To an ce shi Yazidu shi ne ya rubuta takarda cewa in suka yi masa wani abu, duk kaburburan Kiristoci da suke Damashka, wato Damascus kenan, Syria, sai ya tono su, sai an kona su. To su arnan tsoron kada a taɓa kabarin sayyidina Abu Ayyuba, tunda shi shugabansu ya furta, to kuma zai iya yiwuwa duk da ya janye wasu a samu fusatattu su je su yi a cikin mabiyansa. To sai ya saka mai gadi ake gadin kabarin. An fahimta? Ar ne yasa ake gadin dan ka a taɓa sayyidina Abu Ayyuba. To shikenan sai ta zamo sunna gadajjiya har yanzu. Har yanzu wannan Tayyip Erdogan ɗin ana rantsar da shi sanda aka san ya fara zuwa, kuma sai ya zama sunna tasu cewa an rantsar da shugaban ƙasa kabarin sai na Abu Ayyuba yake fara zuwa yayi ziyara. An fahimta? Saboda wannan gadin da ya zo yayi wa a tsayin shugaba sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Kamar yadda sun wasu Sa'ad ibn Abi Waqqas da sayyidina Hudhayfa ibn Yaman, Allah ya kara musu yadda, su ma suka sami wannan falalar. An fahimta? To sai mu tashi kan da ya ci gaba da ayar wallahi asmuka minan nas in Allah ka walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Sallah ta daren yau, daren 14, raka'a 10, sallama 5. Kowace raka'a Fatiha 1, iza ja'a nasrullahi 7. Idan an idar za a karanta ya tawwabu 100. Sallah raka'a 10, sallama 5. Kowace raka'a Fatiha 1, iza ja'a nasrullahi 7. Idan an idar za a karanta ya tawwabu 100. Allah ya datar da mu.
Amin.
Salatin 11 ga Annabi.